Waye Bukarin? Ba sahabban annabi ba ne, ba tabi'i ba ne, bai ga wanda ya ga annabi ba, bai ga wanda ya ga tabi'in annabi ba. Sahihul Bukhari da ya rubuta, malami ne, ya zo duniya ya rubuta, to sai ya rubuta abin da ya saba a aya. Ga ayar Qur'ani ta ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbiyani sagira. Annabi kai ne ma iyayenka gafara kamar yadda suka rene ka kana yaro.
Kun gani, Qur'ani ɗaya an kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Buhari fa ba. Da Muslim da saura ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa a ƙara.
A cikin kwanakin nan na ga wani bawan Allah, za a gan shi abin tausayi, alama duniyar ma ba daɗin ta yake ji ba, amma za ka ga yana faɗar magana yana uwayen annabi suna wuta. Uwarsa a tambaye shi uwarsa a ina take. Za ka ce iyayen annabi suna wuta, a tambaye shi uwarsa ita tana ina. Wannan rashin hankalin har ina? Kana ce uwayen annabi na wuta, uwarka kai a ina take? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda sahabban annabi da kimarsu da darajarsu, Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ke daga muryarku sama da muryar annabi, wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'di, kar ku ke bayyana masa magana kamar yadda kuke magana a junanku, an tahabada amalukum wa antum la tashurun, ayyukan ku za su ɓaci kun guji cewa aikin ya ɓaci ba. Yaya wanda zai daga murya a ce aikinsa ya ɓaci, wanda kuma yake ce uwayen annabi na wuta? Kai dan dabbar ina ne zaka ce iyayen annabi na wuta? Uwarka da ubanka ne suke wuta, iyayen annabi yan aljanna ne. Idan ya zama iyayen annabi ba su ga aljanna ba, ka gaya min wanda zai ga aljanna. Wa ma arsalnaka fa illa rahmatan lil alamin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo litunzira qauman ma unzira abahum fahum gafilun. Ya zo dan ya tunatar da mutanen da ba a tunatar da iyayensu ba, suna rafkanannu. Su waye kenan? Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ala fataratin minar rusuli, ya zo lokacin yankewar manzanni. Annabi Isa ya tafi da dadewa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a aiko shi ba. A lokacin Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A'a, ya zaka ce iyayen annabi da wuta? A abin da yasa ya faɗa, ai Sahihul Bukhari ya ga ya faɗi cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi ya nema wa mahaifiyarsa gafara, amma Allah wai bai bashi dama ba, amma ya nemi an uzura ziyarce ta, sannan Allah ya yarda ya bashi dama. To kai idan ya faɗi wannan maganar, waye Bukarin? Ba sahabban annabi ba ne, ba tabi'i ba ne, bai ga wanda ya ga annabi ba, bai ga wanda ya ga tabi'in annabi ba. Sahihul Bukhari da ya rubuta, malami ne, ya zo duniya ya rubuta, to sai ya rubuta abin da ya saba a aya. Ga ayar Qur'ani ta ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbiyani sagira. Annabi kai ne ma iyayenka gafara kamar yadda suka rene ka kana yaro. Yaya Allah zai ce nema iyayensa gafara? Kin kana nufin a cikin wannan magana taka akwai umarnin da Allah ya bai Annabi Muhammad bai yi ba? Babu shi amsar da zaka bani. To akwai kuma addu'ar da annabi ya Allah bai amsa ba? Babu ita. To da wannan ayar muka tabbatar iyayen annabi yan aljanna ne. Ya zaka gaya mana wannan maganar? Wani guri kuma ga ayar take cewa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba sai mun aiko mutum manzo, mun ce masa kaza haram ne, kaza halal ne, yaki, sannan za mu kona shi. Kuma su sun zo litunzira qauman ma unzira abahum fahum gafilun, amma saboda raini, saboda rashin kunya, sai ka kici iyayen annabi na wuta. To iyayenka ne suke wuta. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan har i zama iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaka faɗi wannan kalmar, to ko da hadisi zaka koma ka ruhe hadisi baki ɗaya, domin akwai hadisi wanda ice Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai samu akwai mutanen ma da za su wato sai sun an yi kamar an yanke hukuncin ma 'yan wuta ne, amma annabi zai sa zai nema musu alfarma kuma a dawo da su, a shigar da su aljanna. To wa'annan mutanen ya iya yin haka, amma kake danganta iyayensa da wannan irin magana mara daɗi. Yanzu kai baka jin kunya? Eh, a lokacin ba aka ce har shaidan da kansa sai ya tunani ma za a yi masa abuwa, amma da yake kai mahaukaci ne, kai ke danganta iyayen annabi da irin wannan magana. To iyayen annabi sun fi iyayen kowa, iyayen annabi sun fi iyayen kowa, kuma sun fi kowanne mutum da yake duniya daraja bayan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba mai daraja iyayen annabi. Saboda haka kai ga taitayinka, dan wani karatu da kai wani kazami mai saba wa Allah, yau kai abu na kirki, gobe kai na tsiya, kai da zaka ke danganta kanka kana haƙiƙi cewa kana ce iyayen uwayen annabi. Don idan iyayen annabi ka sa su a wuta, ka gaya min wata riba zaka samu. Idan kana faɗar wannan magana, wace nasara zaka samu? Faɗar wannan maganar me za a baka? Wace daraja zaka samu? Wace kima kake da ita? Wanda ɗaukaka ka samu? Sai dai fa tsinanta da walakanta da kaskanta da cin mutunci, kuma wanda yake duk duniya ma masu hankali sun kalle ka wannan dabba ne.
Ko fice za ka yi a gurin mutane, mutane ba za su gaya maka, amma za su ke kallon ka da irin wannan mummunan magana. Saboda haka yan uwa mutane, ku ji tsoron Allah, ku san me kuke magana a kansa.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu, saboda haka wato Qur'ani da gaskiya mun ka saukar da shi. Li'anna al-kalama alaihi min li'anna al-kalama alaihi, domin shi muke magana akai. Kun gane ko? Min qawlihi qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala ayati mithla hadha al-qur'ani. Saboda haka shi nan bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal, wato Qur'ani kenan. Kun gane? To a ina ne? Ai anzalnahu bil hikmati, mun saukar da shi da hikima ilahiyya al muqtaliyati lil inzali, wadda ta hukunta ga saukar da shi. Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya da ya da tattara akan gaskiya da aqida masu kyawu, wal ahkami, da hukunce hukunce na hawi da waɗannan nazal ya sauka, ya sauka da hukunce hukunce na aqida da komi. Kama unzila lam ya'tihi tabdilun, kamar yadda yake kuma kamar yadda an ka saukar da shi haka ya sauka, babu wani musanyawa wanda ya same shi. Kun ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an banda Qur'ani shi ɗaya Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bushara ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi bin nari. Kun gani, Qur'ani ɗaya an kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Buhari fa ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawalin tsare shi ba, to idan sa ga wanda ba shugaba ba.
Assalamu alaikum. To da farko dai sunana Faiza Abdullahi kamar yadda kuka sani.
Sunana Muhammad Muhammad, wanda kuka fi sani da MC Links.
Jaruma a cikin masana'antar Kannywood, musamman a cikin shirin Garwashi, Lawisa matar Gaddafi.
Ɗan jarida, hadimin al'umma.
Ina masoyana.
Shin bana maku albishir da sirrin sauƙaƙewar aiki na gurin isar da saƙonni ba?
Wanda za ku je App Store da Play Store kuma ku sauke naku.
Kasancewanku mabiya masu fatan alkhairi ga MC Limsi, na ga cewa ɓoye sirri na a gare ku ban kyauta ba.
Wannan data ba kowace irin gama garin data ba ce, ita ce DDS data. Domin kuwa ana iya biyan kuɗin jarrabawa kamar irin su WAEC da NECO da NABTEB. Za ka iya biyan kuɗin wuta ta DDS data. Bugu da ƙari, za ka iya siyan katin ka na kallon TV ka kamar irin su StarTimes, Go TV da kuma DSTV. Sannan a DDS data za ka iya siyan katin kamar na yin waya. DDS data, ainihin data mai inganci.